Bandakin ku kun sani soyayya ka take harbin Allah, inda rai da rabo ni fara ku Fatima ke zan ɗauka. Bandakin ku, bandakin ku, bandaki, bani da haƙƙi, bani da haƙƙin ku. Asali na ni mai gadi ne, burina na kare mutunci na. ‘Ya'yan gidan ba su da alƙibla, ga su ba sa yin abu dan Allah. Bandakin ku kun sani.
Baka bani lokacinka. Bani da wani cikakken lokaci naka a rayuwata. Baka dawowa gidan nan da wuri.
Yasa kike faɗan irin waɗannan maganganu marasa daɗin ji?
Ina so ka sani ina ɗauke da cikinka, kuma zan yi haƙuri na raine shi na tsawon wata 9.
Kai ya masu gidan nan da Allah.
Barkan ka da shigowa babbar fadata.
Kamar ya?
Malam, lafiya za ka shigo mana gida?
Na bi lafiya a guje. Babana yana zaune je tsallake shi.
Sonari Film Production.
Na rantse da Allah jiya.
A manipulative person may pretend to have upset and do something out of book. This is in sheep and clothing the lie. Azal!
Amma ban da kallon mata an mun fita.
Ke kadai ce.
Ina da mugun kishi.
Baki da matsala.
Amma 'yan matan ku sun fa irga.
Babu damuwa, my lovely baby. Ta zan samu amsar tambayata? Ai yana da kyau ke ki faɗa min da baki.
Idan kuma ka kuskura ka bujirewa wannan tayi nawa, to tabbas za ka shiga cikin masifa da bala'in da ba za ka taɓa fita daga cikinsa ba wallahi.
Reconnecting, overall, avoiding impersonation and finding the weak point to be the aware.
Waye wannan? Kai, kuna ina?
Na gaya.
Wanka miki mari.
Ni za ka mara?
Azal! Producer Salis S. Fulani, Executive Producer Babangida Kahutu, Co-Producer Abdullahi Tarore, Production Manager Hussein Lambadaya, Location Manager Alibet, and Assistant Director Chancy 2, the Logical Director, and directed by Malam Aminu Asaram. Find out in Azal!
‘Ya'yan gidan ba su da alƙibla.
Abin da ya sa kenan duk sanda zan yi abu ina son in gan ku a kusa da ni, domin kasantuwar ku a kusa da ni shi yake taimaka min wajen gudanar da al'amuran cikin gidana, musamman ku biyun nan idan ina ganin kuna haɗa kai abin yana faranta min rai, ina jin daɗin haka matuƙa. Da haka ina son dan Allah duk sanda kuka ga ina yin abu to ku ɗora daga inda na tsaya. Hajiya Fati, ke ce babba, ina son duk sanda zan yi abu ki sa ido sosai, ke kuma Hajiya Khadija da abin da kuka ga nayi to ki taimaka mata sai abin ya tafi mana yanda ya kamata. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Dadi, sannu da hutawa.
Yawwa, sannu Lubna.
Dadi, ƙara na kawo maka.
To ina jinki Lubna, ƙara kuma?
Dadi, akan Habiba ne. Akan saurayin da yake zuwa gurina ne, Safwan. Tun da Habiba ta ƙyalla ido ta ganshi ta hana ni sakat. Kar mu zo muna samun matsala da ita, shine nace bari in zo in gaya maka. Ka yi mata magana.
Gaskiya ne Lubna, kin yi tunani mai kyau. To yanzu ina ita Habiban take?
Tana ɗaki, Dadi.
To shikenan, je ki kira min ita, ki ce na ce ta zo, ina kiranta. Dai har za a samu irin wannan yara ya kamata a ce wani abu ba sai na Yawwa.
Habiba.
Na'am Daddy.
Menene tsakaninki da saurayinta kike kula shi?
Wallahi Daddy, ƙarya take min, ba saurayinta ba ne, saurayina ne. Tun kafin ta san shi muke soyayya da shi. Da na masa kwatance ya zo. Shine ni kuma ranan bana nan, ina makaranta. Ita kuma ta gansa a ranan, shine suka gaisa suka fara mutunci da shi. Daga yin haka kawai Daddy, shine ta ce saurayinta ne.
Ba na so Habiba. Tunda ta nuna ba ta son ki rinƙa kula shi, ai sai ki fita sabgar shi kawai. Ga samari nan da yawa a duniya. Ke ma sai ki je ki laluba, ki nemo naki. Ko kuma kawai salon ki haddasa min fitina a cikin gidana. Ba na son haka, sanin kanku ne duk abin da nake yi, ba na son abin da zai kawo tashin tashina a cikin gidan nan.
To ke in banda abin ki Libna, kina agola, ta ya za a yi kike ƙoƙarin haɗa kanki da 'yan gida? Ki je man ki nemi naki saurayin. Ta ya za a yi ki ce saurayin wacce take yar cikin gida, haifaffiyar cikin gida, sai shi za ki karɓa, ke ba ki haramun kanki? To ai ke Libna, kowa ya ji wannan magana taki ya san cewar sharri ne irin na agola, da yake ku ba ku san alkhairi ba, ba a muku alkhairi ku maida shi da alkhairi.
Haba, haba Hajiya Khadija, wannan wace irin magana ce marar daɗin ji? Ko kin manta cewar ke uwa ce a gare su dukkaninsu? Ai bai kamata a ce magana irin wannan ta rinƙa fitowa daga bakin ki ba. Kyau nake tarbiyya ya kamata a ce kina ba su, ba ki zo kina faɗa wasu maganganun da ba su dace ba. Ba na son jin irin wannan. Wannan ai tamkar raba ɗaya biyu ne Hajiya. Bai kamata a ce kaman ki kina irin waɗannan maganganun a gaban yaran nan. Dan Allah ba na son ƙara jin irin wannan magana. Ke Lubna, kin ji dai abin da ta ce ko? To ke yanzu wace ce shaida ke a cikin gidan nan?
Daddy, ni shaidodina suna da yawa a gidan nan. Akwai Saudat, akwai Huzaifa da mai gadin gidan nan. Kowa na gidan nan ma ya san Safwan saurayina ne.
To shikenan. Ke mamana, ke wace ce shaida ke a cikin gidan nan?
Daddy, ni Aisha ce shaidata.
Zan sa a kira mun shaidu, kuma kowacce ku ta tabbata cewa duk abin da kika faɗa idan shaidunku suka zo suka faɗa mun da shi zan yi hukunci. Kun yarda Lubna? Mamana kin yarda?
Na yarda.
To shikenan. Lubna, ke je ki je ki kira mun mai gadi ki ce na Hajiya Fati. Habiba, ke ma je ki je ki kira mun shaidunki ki ce da Aisha ta zo.
Bani da haƙƙi, bani da haƙƙi.
Daddy, gashi nan.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Daddy, sannu da
Yawwa mamana. Yawwa, kun taho ko? Kai mai gadi.
Barka da yamma.
Yawwa, akwai wani Safwan da yake zuwa nan gidan. Ka san shi ko?
Eh, na san shi Alhaji.
To ina son tambaye ka, kuma ina son ka faɗa min tsakaninka da Allah. Ka san cewar aikinka ne kula da shige da ficen cikin gidan nan. Duk abin da zai shigo ya fito cikin gidan nan alhakinsa ya rataya a kanka, ka san da wannan ko?
Wannan haka yake.
To ina son ka faɗa min tsakaninka da Allah. Idan ko baka faɗa min gaskiya ba, akwai matsala. Kana jina da kyau? Shi wannan bawan Allah Safwan da yake zuwa wannan gida, saurayin waye tsakanin Lubna da Habiba?
To, Alhaji, Safwan dai da yake zuwa gidan nan saurayin
Kai, ka faɗa min gaskiya mana. Ya kake ta wani duru-duru da kai? Ka baki ɗaya ka kasa sakewa ka gaya min gaskiyar magana ko?
Sai an yi magana ka ce kai ka san abin da kake, kana aiki a baki. Tashi ka tafi gaban guri. Sha sha sha. Sai wani simi simi kake da kanka kamar an tono ka daga rami. Ai ga irin ta nan. Mamana.
Na'am Daddy.
Ina son zan tambaye ki. Mana san ke tun kina karama baki da ƙarya. Duk abin da kika sani in dai an tambaye ki zaki faɗi gaskiya. Ki min alƙawari duk tambayoyin da zan miki zaki faɗa min gaskiya.
Daddy, ya Safwan dai saurayin Habiba ne. Saboda kowa a cikin gidan nan ya shaida gurin Habiba yake zuwa. Hatta ita ma Libanan ta sani. Kawai dai makirci ne irin na agola, wanda Hausawa suke cewa ka ɗan gida. Dama Hausawa sun yi gaskiya. Ka kiyayi sakayyan wanda ka kyautatawa.
Haba, haba Aisha, haba mamana. Ke da nake miki kallon kin sa abin da kike. Me ya kawo wannan? Ai wannan bai kamata ba.
Ka yi haƙuri, Daddy.
Ba na son ƙara jin irin wannan maganar mamana. Kina jina da kyau?
Ka yi haƙuri, Daddy.
Shikenan. Ku tashi koma cikin gida. Idan shi Safwan ɗin ya zo, a ce masa ya zo, ina son ganin shi. Kun ji ko? To maza, shikenan, ku koma ciki.
Na ku lafiya, Daddy.
Bandakin ku kun sani soyayya ka take har gun Allah, inda rai da rabo ni fara ku Fatima ke zan ɗauka. Bandakin ku.
Wanda yake yi haka? To.
Zo ki ga ikon Allah.
Me gadi? Anya kuwa shine ko dai idona ne yake gani min ba daidai ba? Habiba, ki nuna ki duba min mana, ko dai idona ne yake ganin ba daidai ba nake ganin shi ya ci uban ado haka.
Wallahi shine. Aisha, ko baki gani ba? Ke ko an yi sace-sace ba dole a je gurin tela ɗinka shadda ba? Ranka da ba a saba ba. Kuma kar ki manta fa, an sha yi ma Hajiya sata, an sace mata sarƙanta ga kuɗinta 250,000. Ba dole ba. Kin ga kuwa ko iya wannan ya tsira da su, dole a je a kashe kaya.
Gani min hanya, wannan mai gadi ne ya je ya samo kaya haka, kayan sata. Ko kuma wa ka sato ko kuma ka aro? Ah, gaskiya ne wallahi. Allah yankan aljihu ya fara. Idan kuma ba haka ba, ƙananan sace-sacen da ya dinga yi a cikin gidan nan su ne waɗanda ya tara ya je siyo shidda yake dukan iska da su.
Sannu. Sannu da gidan mamma.
Wallahi Allah a haka za ka ƙare. Ɓarawon banza, ɓarawon wofi. Sai an yi magana ya dinga fiki-fiki da idanuwa sai ka ce mun. Ashe dai ƙasar gumin ɓarawo ne muka ɗauka muka kawo muka ajiye shi a bakin gate.
Wallahi.
Wahalalle kawai.
Dama kin san shi mara gaskiya ko a ruwa gumi yake yi. Yanzu kina ganin ana ta zazzage shi saboda ya san bai da gaskiya, ya yi shiru bai ce komai ba. Da wata shegiyan fuskar shi kamar an silala karas. Allah sarki, sarƙar gwal ɗin momi an je an dokar da ita a banza a wofi. Shi ne aka ɗauki kuɗin aka je aka siyo shadda, ga shi nan ya zo ya sa.
Kin ga dakata lokaci. Wallahi ƙaryar ka ta sha ƙarya. Bari na gaya maka abin da baka sani ba. Kaga cikin gidan nan idan zaka shekara 1000 kana mana sata, wallahi babu abin da zai girgiza daga cikin arzikin da muke da shi. Sai dai ka ɗebi iya ɗibanka ka kuma bar shi a masaukin da yake wallahi. Wallahi dai Allah ya wadaran naka ya lalace. Allah ya wadaran wannan hali naka. Yanzu kalle ka namiji har namiji a haka dai a zahiri kamar gaske ka rasa da me zaka buge sai sata.
Ya kamata dai ka canza hali don wannan ba rayuwa ba ce.
A haka zaka kare wahalalle kawai dan wahala a bakin yadda zaka kare rayuwarka. Ɓarawon banza ɓarawon.
‘Ya'yan gidan ba su da alƙibla, ba su da alƙibla, kuma ba sa yin abu dan Allah,
Yanzu kalle ka, yanzu ka har namiji, yanzu ka har namiji, a gasa, har namiji, a gasa, ka rasa da me za ka bige, rasa da me za ka bige sai.
A haka za ka kare, a haka za ka kare,
A bakin yadda, a bakin yadda.
Bandakin ku kun sani soyayya ka ta gun Allah.
Na gaya miki dai.
Daddy, Allah ya kare. Allah ya dawo da kai
lafiya Daddy.
Allah ya tsare ka, Allah ya kare.
Daddy, Allah ya raba ka da sharrin masada. Allah ya kai lafiya ya dawo da kai lafiya. Allah ya tsare mana kai Daddy.
Allah ya kare.
Daddy, a siyo mana kayan marmari.
Allah ya kiyaye. Kowa sai kwaɗayi.
Bye bye.
Allah ya kiyaye Daddy.
Daddy, Allah ya kiyaye. Bye bye, Daddy, Allah ya tsare.
Aba Hajiya, kake ma kin san dan dai Alhaji ne baya nan. Amma in dai Alhaji ya zo insha Allah zan zo yi bibiya, kuma zan ma aiko da gudunmuwata sai ki bata in Allah ya yarda. Haba Hajiya, ai kin san bikin nan namu ne. Kawai dai matsala aka samu Alhaji baya nan. Insha Allah zan zo da yardar Allah.
Ke Hajiya Khadija, gurin ki na zo, ki ajiye wayan nan ki bani aron kunnen ki.
Sannu uwata, ina jin ki.
Kin san me yasa ina son ki sani ba fa zaman ki nake a cikin gidan nan ba, sannan kuma ba tsoron ki nake ji ba. Don haka idan kuna neman zaman lafiya a cikin gidan nan da ke da ɗanki, ku fita daga cikin sabgata, na gaya miki. In kuma ba haka ba, bala'i da masifa a cikin gidan nan yanzu aka soma shi, domin ba tsoron ku nake ji ba.
Auda ke baki san an daɗe da fara bala'i da masifa a cikin gidan nan ba? Ai wallahi tallahi Hajiya, tun da kika ce ɗana kika sako a gaba ko ke da zaman lafiya a cikin gidan nan har abada wallahi ya ƙare. Na rantse da Allah ki fita daga sabgata wallahi. In ba haka ba ke da zaman lafiya har abada, aikin banza aikin wofi.
Au haka kika ce? Haka kika ce? To shikenan, ni da ke a cikin gidan nan mu zuba da ni da ke bala'i a cikin gidan nan yanzu aka soma shi. Gara ma ki ji da kunnen. Wallahi ni da ku dan halakka fasa a cikin gidan nan mu zuba da ni da ke. Shine za ki kaɗa kanki. To wallahi zaman lafiya a cikin gidan nan ya ƙare da ni da ke. Banza aikin.
Gaskiya Hajiya Khadija, abin da kuke da Hajiya Saude a cikin gidan nan bai dace ba. Kun san cewa abin da zai bata wa Alhaji rai a cikin gidan nan baya so. Amma kullum ku siya kuna ta rigima ke da Hajiya Saude.
Ai Alhaji bai siya wa kansa zaman lafiya ba tun da ya auro mace ɗaya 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 har guda uku a cikin gidan nan, shi da zaman lafiya har abada. Idan kika ga an zauna lafiya to ta tafi. In ko Hajiya tana cikin gidan nan babu zaman lafiya wallahi har abada a cikin gidan nan.
Gaskiya bai dace ba. Yara suna rigima, mu manya mu tsaya muna rigima, gaskiya bai dace ba Hajiya Khadija.
Ko ke ma Hajiya zaki shigar mata ne in ɗauko bakin littafi na in saki a ciki, dan na ga wannan zakewar da kike abin yayi yawa, ko bakin ku ɗaya ne?
A'a Hajiya Khadija, ni ba bakuwar zafi bace. Daga baki shawara sai ya zama masifa? Kin ga tafiyata. Ni shawara na baki, idan kin ɗauka shikenan.
Baby, baby, Lubna. Sanin kanki ne, babu wata macen da nake so da ƙauna a cikin zuciyata kamar ki. Don haka ina so ki sa a ranki, duk duniyar nan babu wata mace da ta isa ta ɗauke min hankali Ko kuma ya sa na ji ba na son ta kamar yadda nake son ki. Babu ita. Me yasa zaki min haka?
Babu wani nan, ni ban yarda da maganar da kake gaya min ba. Kana gaya min ne don hankali na ya kwanta. Wallahi wallahi in baka sani ba gara ka sani, a shirye nake da zan aikata kowane irin rashin hankali ne akan ka. Tunda na fuskanci yawan haƙuri na shi yasa ake zalunta ta. Kuma na fuskanci 'yan matan gidan nan jahilci ne ke damun su. Tunda haka ne wallahi daga yau ni ma sai na nuna musu kalan haukana yafi nasu.
Look, ba haka ba ne baby. Ban yi haka don na ɓata miki rai ba. Na yi haka ne kawai don gudun fitina a tsakaninku. Kin ga kuna gida ɗaya. Bai kamata a ce akan kike da ita da mutuncinku da komai a ce kuna faɗa akan saurayi ba. Wannan dalilin ne yasa na yi haka. Amma I'm sorry, ban yi shi da gangan ba wallahi. Don haka ina so ki gane, wallahi babu komai a cikin zuciyata.
Ta yaya? Tun da gashi ana ƙoƙarin ƙwace min kai. Yanzu ma dan bata nan ne, da Allah kaɗai san abin da zai faru a cikin gidan nan. Saboda haka ni kaga tafiyata.
Baby. Baby. Serious? To wannan wani irin abu ne kuma yake shirin faruwa da ni haka cikin gidan nan? Oh my God.
Bandakin ku kun sani soyayya ka take har gun Allah, inda rai da rabo ni fara ku Fatima ke.
Baka bani lokacinka. Bani da wani cikakken lokaci naka a rayuwata. Baka dawowa gidan nan da wuri.
Yasa kike faɗan irin waɗannan maganganu marasa daɗin ji?
Ina so ka sani ina ɗauke da cikinka, kuma zan yi haƙuri na raine shi na tsawon wata 9.
Kai na masu gidan nan da Allah.
Barkan ka da shigowa babbar fadata.
Kamar ya?
Malam lafiya za ka shigo mana gida?
Na bi lafiya a guje. Babana yana zaune je tsallake shi.
Sonari Film Production.
Na rantse da Allah ya.
A manipulative person may pretend to have upset and do something out of book. This is in sheep and clothing the lie. Azal!
Amma ban da kallon mata an mun fita.
Ke kadai ce.
Ina da mugun kishi.
Baki da matsala.
Amma 'yan matan ku sun fa irga.
Babu damuwa my lovely baby. Ta zan samu amsar tambayata? Ai yana da kyau ke ki faɗa min da baki.
Idan kuma ka kuskura ka bujirewa wannan tayi nawa, to tabbas za ka shiga cikin masifa da bala'in da ba za ka taɓa fita daga cikinsa ba wallahi.
Reconnecting, overall, avoiding impersonation and finding the weak point to be the aware.
Waye wannan? Kai, kuna ina?
Na gaya.
Wanka miki mari.
Ni za ka mara?
Azal! Producer Salis S. Fulani, Executive Producer Babangida Kahutu, Co-Producer Abdullahi Tarore, Production Manager Hussein Lambadaya, Location Manager Alibet, and Assistant Director Chancy 2, the Logical Director, and directed by Malam Aminu Asaram. Find out in Azal!